Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin na ga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa rahotanni daga Lebanon sun ce wani hari da Isra'ila ta kai gabashin ƙasar kusa da kan iyakar Siriya ya kashe mutane huɗu. 'Yan uwan mutanen da aka tsare ƙarƙashin dokar ta ɓaci a El Salvador sun yi zanga-zanga kan shari'ar mutane da dama da gwamnatin shugaba Nayib Bukele ta shirya. A Najeriya, bayanan da ke fitowa na nuna cewa al'ummar wasu garuruwa a yankin ƙaramar hukumar Borgu da ke jihar Niger sun fara tserewa daga gidajensu tun bayan da wasu 'yan bindiga suka kai musu hari tare da kashe sama da mutane 30.
Ina cikin ɗaki na kwance aili, sai na ji pa pa pa, an fara buga bindiga. Sai na ɗauko gado karkace mata na, sai na shige nan. Sannan ne nika kwance ina addu'a, ina addu'a. Da suka gida gidan gaba ɗaya, gidan gaba ɗaya, gidan mai samari gaba ɗaya, ko riga ko takalmi ba samu an ɗauka, duk abubuwa da ke cikin gidan nan gaba ɗaya rugu sun ƙone.
Har wa yau a Najeriya, ƙungiyar Miyetti Allah ta MACBAN ta yi martani kan matakin wasu 'yan majalisar wakilan Amurka na neman sanya sunanta cikin ƙungiyoyin ta'addanci saboda zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi.
Mu ba mu cancanci haka ba, don mu ba ƙungiya ba ce wanda ake riƙe da makamai, ba kuma ƙungiya ba ce wanda ake goyon bayan masu riƙe da makamai ko aikata laifi. Don cikin shekara 42 da ƙungiyar ta yi a Najeriya, ba a taɓa samunta da wani laifi a gwamnatin cikin gida ba.
To, muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Mutumin da ake zargi da kai harin wurin shakatawar nan na bakin ruwa da ake kira Bondi Beach a Australia, Naveed Akram, ya bayyana ta hanyar bidiyo a wata kotun majistare a karan farko. Yana fuskantar tuhume-tuhume 59 kan kisan gillar da ake zargin yayi wa wasu Yahudawa a birnin Sydney sama da watanni 2 da suka gabata shi da mahaifinsa. Mutane 15 ne suka mutu, wasu da dama suka jikkata a yayin harin. 'Yan sanda sun kashe mahaifinsa Sajid Akram a lokacin harin. A wajen kotun, lauyansa ya ce lokaci bai yi ba da za a iya cewa wanda yake karewa zai amsa laifinsa. Za a ci gaba da sauraron karar a watan Afrilu. Firaministan Isra'ila ya buƙaci cire dukkan sinadarin uranium da aka samar daga Iran a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar nukiliya da ƙasar. Benjamin Netanyahu yana magana ne yayin da ministan harkokin wajen Iran ya kama hanyar zuwa Switzerland domin tattaunawar kai tsaye da Amurka ranar Talata gobe kenan. Tattaunawar za ta ƙunshi manzon musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da kuma sarkin shugaban Jared Kushner. Tun da farko mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya ce a shirye gwamnatinsu take ta sassauta idan aka ɗage musu takunkumin da aka kakaba musu. A cikin wani bidiyo da ta fitar a shafinta na Instagram, mai watsa labaran nan ta Amurka Savannah Guthrie ta aike da saƙo mai ban tausayi ga mutanen da suka yi garkuwa da mahaifiyarta Nancy mai shekaru 84 a duniya. Ta ce da mutanen har yanzu ba a makara ba wajen yin abin da ya dace. Ta ce ita da danginta suna fatan za su sakar musu mahaifiyarsu. Nancy Guthrie ta yi ɓatan dabo ne makonni 2 da suka gabata, kuma 'yan sanda sun yi imanin cewa an sace ta ne daga gidanta da ke gundumar Pima, Arizona. Masu bincike suna duba ƙwayoyin halitta na DNA daga wata safar hannu da aka gano a wani fili da ke da nisan kilomita 3 daga gidan da aka sace ta.
And FBI officials now say it appears to match those seen in the surveillance video.
Wakilin BBC ya ce jami'an FBI sun ce safar hannun ta yi daidai da wacce aka gani sanye a hannun mutumin da aka ga yana ƙoƙarin shiga gidan ta kyamara. To, kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Lebanon sun ce wani hari da Isra'ila ta kai gabashin ƙasar kusa da kan iyakar Siriya ya kashe mutane huɗu. Kamfanin dillancin labarai na gwamnati ya ce wani jirgin saman Isra'ila wato marar matuƙi ne ya kai harin kan wata mota a wani yankin kan iyaka kusa da garin Majdal Anjar. A cikin wata sanarwa da rundunar sojan Isra'ila da ta fitar, ta ce ta kai hari ta sama a yankin kan abin da ta kira 'yan ƙungiyar Islamic Jihad na Falasɗinawa. Ƙungiyar dai na da mayaka da dama a Lebanon da Syria, kuma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka kai harin 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. 'Yan uwan mutanen da aka tsare ƙarƙashin wata dokar ta ɓaci a El Salvador sun yi zanga-zanga kan shari'ar mutane da dama da gwamnatin shugaba Nayib Bukele ta shirya. Masu zanga-zangar suna fargabar cewa za a yanke wa mutane da yawa da basu ji ba basu gani ba hukunci ba tare da bin ka'ida ba.
In March 2022, El Salvador's president Nayib Bukele declared a state of
Wakilin BBC ya ce a watan Maris na shekarar 2022 ne shugaban ƙasar Nayib Bukele ya sanya dokar ta ɓaci sakamakon faɗace-faɗacen daba da ake yawan samu a ƙasar. Lamarin da ya janyo kama mutane kimanin 90,000 zuwa yanzu ba tare da bin ƙa'ida ba. Za a fara sauraron shari'ar mutanen a watanni masu zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. An kama ministan makamashi da shari'a na Ukraine Herman Galushchenko a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa daga ƙasar. Yana daga cikin manyan mutanen ƙasar da aka alakanta da almundahana da kuɗin da aka bankaɗo a shekarar da ta gabata. Ga fassarar rahoton Electra Naismith.
Rahotanni sun ce an cafke Haman Galushchenko ne a cikin wani jirgin ƙasa yana ƙoƙarin tsallake iyakar Ukraine. A bara aka dakatar da shi a matsayin ministan shari'a saboda bankaɗo yadda ya riƙa karɓar rashawa daga hannun 'yan kwangila a lokacin da yake a matsayin ministan makamashi. Kuɗin da ake zargin ya karɓa sun kai miliyoyin dala, lamarin da ya matuƙar girgiza shugaba Zelensky. Hukumar yaƙi da rashawa ta ƙasar ta yi zargin cewa Mr. Galushchenko ya haɗa baki ne da wani abokinsa wajen karɓar rashawar. Ukraine dai ta daɗe tana fama da zarge-zargen tafka rashawa tsakanin 'yan siyasar ta. Kuma ƙungiyar Tarayyar Turai ta gindaya sharaɗin cewa sai ƙasar ta yaƙi wannan matsala kafin ta iya zama mamba a cikinta.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Electra Naismith. To idan muka je Najeriya, bayanan da ke fitowa na nuna cewa al'ummar wasu garuruwa na yankin ƙaramar hukumar Borgu da ke jihar Niger sun fara tserewa daga gidajensu tun bayan da wasu 'yan bindiga suka kai musu hari tare da kashe mutane sama da 30. Rahotanni sun ce maharan sun banka ma gidaje da dama wuta, ciki har da wani ofishin 'yan sanda, tare da yin awon gaba da wasu mutane da dama a ƙarshen mako. To sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta Niger ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da aka sace. Ga rahoton Ahmad Kaba Idris.
Bayanai sun nuna cewa al'ummar yankin na ƙaramar hukumar Borgu sun fara tserewa daga mahallansu tun bayan da maharan suka farwa garuruwansu na Tungar Makeri da Kwankwasa da Kebe a daren ƙarshen mako, inda suka ci karensu ba babbaka. A zantawar da na yi da wani ganau da ya buƙaci a sake sunansa, ya mun ƙarin bayani akan yadda ya tsallake rijiya da baya.
Ina cikin ɗakin nan na kwance aili sinasi pa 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 an fara buga bindiga, sai na ɗauko gado karkashe mata na, sai na shige nan. To nan ne nika kwance ina addu'a ina addu'a, da suka gida gidan gaba ɗaya, gidan gaba ɗaya, gidan mai samari gaba ɗaya, ko riga ko takalmi ba samu an ɗauka, duk abubuwa da ke cikin gidan nan gaba ɗaya lugu sun ƙone. Gidan sarkin mu ma haka ne, gaba ɗaya sun ƙone. Kai mutane ma da an kashe yanzu sun yi 30 da wani abu ma, har yanzu ma ba a san iyakan gawa ba, kuma gidaje da dama an koko ne.
Kamar sun tafi da wasu ne bayan da suka yi wannan kone-konen da kashe mutane?
Eh, sun tafi da wasu mata. Gaskiya wala ban samu iyaka mala, don gaskiya kowa na gudu.
Bayan afkuwar wannan lamarin, kai wani mataki ka ɗauka?
Ni ma na gudu ne, yanzu haka ina ciyan Kebi ne.
Akwai mahukunta haka da suka zo ko 'yan jami'an tsaro da suka kawo muku ɗauki?
Wallahi mala, gaskiya babu matasin da aka zo aka kawo min jami'an tsaro, gaskiya babu, ba a kawo ba. Suna buga bindiga ma suna cewa ba an ce garin ga akwai yan banga mana, su hito mana, su hito mana.
Shi ma wani mazaunin yankin da muka zanta da shi wanda muka ɓoye sunansa ya bayyana min halin da suke ciki da kuma matakin da suka ɗauka.
Sun fara daga Tungan Makeri, sun kashe mutane shida, suka shiga Kwankwaso, kusan mutane 38 aka kashe. Suka wuce Fisa, suka kashe mutum guda. Ba iya faɗi adadin mutane ko kaza ne, saboda ko wanda aka ƙone a cikin ɗakuna. Muna so a kawo mana ɗoki gaskiya na gaggawa ma, saboda a yanda mafi yawan mutane ke faɗi, wallahi sun ce ba za su yi zaɓe ba, saboda su suna gani kamar ana kashe talakawa kuma ba wani matakin da aka ɗauka.
Injiniya Abdulrahman Bala Gambo shine ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Borgu da kewaye, ya tabbatar min da aukuwar harin.
Abin da mu ake gaya muna, 'yan Boko Haram ne ɓangaren ISWAP sai suka shigo wannan gari da sassafe ƙarfe 6 na safe, kawai suka fara harbin mutane. Wanda suka fara ganin su suka je gidan babban amini na aboki na, suka kama shi, suka yanka, kuma suka ƙona mishi gida.
Kamar mutum nawa aka rasa haka?
Gaskiya sama da mutum 30, har yanzu wayansu ma ana neman su.
Sai mass burial aka samu aka yi mutane ko likkafani kawai shimfiɗa musu likkafanin aka yi akai gabaki ɗaya aka ɗaure gefe da gefe kawai aka zuba musu ƙasa. Yankan rashin mutunci suke sai sun cire kai.
An ƙona gidaje ya kai nawa, sannan an samu an tafi da wasu ne koko ba a yi garkuwa da wasu ba?
Ai kusan rabin garin nan sun ƙona shi. Duk wanda bai dawo ba kuma ba a ga gawan shi ba to kilan sun tafi da su ne.
Wane hali ake ciki yanzu a nan inda kake wakilta?
Ba wanda yake bacci idon shi biyu.
Me kuke yi wurin shawo kan wannan matsalar?
Shine mu kai kokenmu ga mai girma gwamna jihar, kuma in Allah ya da zai ji kokenmu.
Sai dai a wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja SP Wasiu Abiodun ya aike wa BBC ta tabbatar da aukuwar harin. Sanarwar ta kuma ce jami'an tsaro sun dukufa domin ceto waɗanda aka sace. A watannin baya-bayan nan dai al'ummomin ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Neja na ci gaba da fuskantar hare-hare daga 'yan bindigar, lamarin da ya yi sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyi da dama. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan sha'anin tsaro a Najeriya, ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta MACBAN ta yi martani kan matakin wasu 'yan majalisar wakilan Amurka na neman sanya sunanta cikin ƙungiyoyin ta'addanci saboda zarginsu da hannu wajen yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. A makon da ya gabata ne wasu 'yan majalisar Amurkan suka sanya sunan ƙungiyar cikin wani ƙuduri da suke neman a amince da shi, wanda idan ya samu tsallakewa za a sanya ma ƙungiyar da shugabanninta takunkumi. Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar ta Miyetti Allah ta MACBAN na ƙasa a Najeriya, ya kuma yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Wannan samu da aka yi cikin jerin ƙungiya wanda za a sarkafa musu takunkumi, shi yasa muka kira wannan taron don mu ƙara jan hankalin su hukumomi na Amerika su fahimci cewa mu ba mu cancanci haka ba, don mu ba ƙungiya ba ce wanda ake riƙe da makamai, ba kuma ƙungiya ba ce wanda ake goyon bayan masu riƙe da makamai ko aikata laifi. Don cikin shekara 42 da ƙungiyar ta yi a Najeriya ba a taɓa samunta da wani laifi a gwamnatin cikin gida ba, ba a taɓa kurfatan da ita gaban kotu ko wani shugabanta an kama shi bisa ga laifin ta'addanci ko ɗaukan makami ko aikata wani laifi wanda bai kamata ba. Saboda haka takardunmu ya nuna cewa ƙungiya ce masu tabbatar da zaman lafiya, masu kuma ƙoƙarin zaman lafiya da bunƙasa harkan kiwo a ƙasa, a kare muradin makiyaya, ko da musulmi ne ko krista ne ko da fulani ne ko Hausa ko inyamuri ko berebe, dukkan makiyayi wanda ya ga dacewan ƙungiyar ya so ya shiga a matsayinsa na memba yana daidai da ya shigo. To ire-iren irin wayannan abubuwan ne muka ƙara jaddadawa su hukumomin Amerika su fahimce mu.
Kun rubuta wata wasiƙa ne zuwa ga shugaban Najeriya ka wannan lamari?
Tun da mu 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne, akwai hakki akan ita gwamnatin Najeriya ta kare mu da kuma bi mana hakkinmu. Don haka muka rubuta wa shi babban minista na harkokin waje, wato foreign affairs, da ma shi ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro, da ma shugaban majalisa na dattawa da ko majalisa na koli. Duka wa'annan cibiyoyi guda huɗu mun rubuta musu takarda, muna jan hankalin su su bi kadunmu a matsayinmu na ƙungiya na ƙoƙarin bunƙasa harkan kiwo a ƙasa. Don haka halakanta mu da ta'addanci ko aikata laifi bai cancanta da mu ba. Su bi mana kadunmu ga wancan hukumomi da majalisa na Amerika da bayanan cewa mu wannan ƙungiya ta mu ga yadda take.
Hukumomin Amurka kun musu wasiƙa ne ko kuna son da wasiƙa ku ta isa ta hanyar hukumar Najeriya?
A'a, ai ko da lokacin report ya fito na farko, ai mun musu cikakken bayani a rubuce wanda ake kira report. Mun tattara bayanai na mu nuna musu ko mu suwaye da suwaye muke hurɗa, yanda muke yin hurɗar mu, yaushe aka kirkiro mu, akan wani dalili aka kirkiro mu, me ayyukan da muke yi, har ma muka kai ga nuna su ma membobin mu ba su tsira ga aika-aika da ake yi ba. Su ma sun yi asaran rayuka, sun yi asaran dukiyoyi, sun yi asaran gidaje, dole ta sa sun bar inda suke da sauransu, kamar abin da ake kira displacement. Duka mun ba da wa'annan bayanan har da sunayen mutane da guraren da aka kashe su da kwanan watan da aka kashe su da ma fotuna da sauransu. Duka mun tattara wannan bayanai.
Baba Usman Ngelzarma kenan, shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta MACBAN a gaba a cikin shirin muna tafa da labaran kasuwanci da na wasanni. Mutumin da ake zargi da kai hari wurin shakatawar nan na bakin ruwa da ake kira Bondi Beach a Australia, Naveed Akram, ya bayyana ta hanyar bidiyo a wata kotun majistare a karan farko. Ana zargin Naveed Akram da buɗe wuta kan Yahudawa lokacin da suke tsakiyar shaƙatawa, kuma 'yan sanda sun kashe mahaifinsa Sajid.
Wanda suka kai harin tare. Ga fasar rahoton Katie Watson daga birnin Sydney.
Wannan ne karon farko da aka ga Naveed Akram kuma har ya yi magana tun bayan harin na watan Disamban bara. Ya dai bayyana ne a kotun ta bidiyon waya, kuma an gan shi sanye da kayan fursunoni a gidan yarin da ake tsare da shi. Cikin ƙanƙanin lokacin da ya bayyana, wanda ake zargin ya amsa cewa ya tattauna yadda zai kai harin. An zargi Naveed Akram da aikata laifuka 59, sai kuma wasu laifuka masu alaƙa da kisan kai har 15. Rahotanni sun ce lauyan Naveed Akram ya shaidawa manema labarai a wajen kotun cewa a yanzu ya yi wuri a fara hasashen irin kariyar da za su gabatar wa kotun. Sai a cikin watan Afrilu ne Naveed Akram zai sake bayyana a gaban kotun.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Katie Watson daga birnin Sydney. To a jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya sake nanata zargin da yake yi wa shugabannin ƙasashen Benin da Ivory Coast da kuma Faransa na ɗaukar nauyin harin da aka kai wani sansanin sojin ƙasar kusa da filin jirgin Diori Hamani da ke birnin Yamai a watan jiya. Janar Tchiani ya yi zargin cewa an kashe maƙudan kuɗaɗe da suka kai sefa miliyan 300 domin kai harin da kuma ɗaukar nauyin shi. Shugaban ya bayyana hakan ne a wata hira da ya da gidan talabijin ɗin ƙasar na RTN, inda ya taɓo batutuwa da dama da suka hada da ci gaban ƙasa, batun tsaro da zamantakewa da dai sauransu. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
A wata hira ta musamman da talabijin RTN mallakar gwamnatin ƙasar da ya da harshen Hausa ta kusan sa'o'i 2 da mintuna 15, Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wannan bayani tare da nanata zargin cewa shugabannin ƙasashen da ya ambato a washegarin faruwar al'amarin su ne suka ɗauki nauyin wannan aika-aika da 'yan bindigar suka tafka a birnin na Yamai, yana cewa.
Mutane ne sun ka ɗauka na gungu-gungu, ai ba gungu guda ba ne, gungu wajen uku, har da gudummawa waɗannan Lakurawa da annan arewacin Najeriya, wannan har da gudummawa su an ka sa cikin wannan hari. Kuɗi da sun ka kashe kan a yi harin, sun ba su miliyon 200. Bayan hari, tunda da an kai harin ba gungu guda ba ne ya kawo hari, na gaya muku cikaro cikaro ne an kai. To da an kai harin yanzu babu gungun da ya raida ya yi kirarin shi ya kawo hari. Shi an maharin da sun ka ba wancan gungu mai son kuɗi miliyon 100 sun ka ce ya ce shi ya kawo hari. Ai kaga sai da an kai wajen kwana 3 kan ya yi kirarin shi ya kawo hari.
Game kuma da ja'in da suke da kamfanin Orano na ƙasar Faransa kan tan sama da 1,000 da kamfanin ya ce ya bari bayan juyin mulkin 2023, Janar Abdurrahman Tchiani cewa ya yi.
Babu abin da mun ka tardo, ton 156 da 'yan igo su ne mun ka tardo. Cikin ton 156 nan da 'yan igo suna da kashi 64 kenan. Inda a ton 100 ne, da sai mu ce 64 nasu, mu ma 36 namu. To tun da 156 ne, yanzu sai ka yi lissahi ka gani nawa ne ya zamanto nasu kaso. Nasu kason yana nan har yanzu. Iranium 'yan ƙasa su bar zancen shi, ba za mu saida shi ba mu zo mu kashe kuɗi, ba za mu dama shi ba mu sha, 'yan ƙasa ba su sani ba.
Ta haka kuma Janar Tchiani ya bayyana ƙoƙarin da suke na ankarar da makwabciyar ƙasa Najeriya kan yadda Turawa suka sake salantar da sabon rikici a ƙasashen, sai dai Najeriya ya ce bata sauraron shi.
Ba mu da zuciyar cuta mu Nigeria, tunda cuta mu Nigeria mun cuta mu kanmu ne. Kana samun kanka yuka ka yi kirari, ko baka da hankali ka san in ka samu kanka yuka baka iya kirari, to ba za ta yin haka nan ba. Amma kuma shi Allah mun ka ce ko to wannan zance in mun gaya musu ma 'yan Najeriya ba ɗoka za su yi ba. Ai kun gani shugaban sojoji na da da yanzu na ga shine an kamar da minister de la defense ko kiyaye a sa bango tsakankanin Najeriya da Niger. Sai ni na dibi kaina na ce wanga mutum ya san tarihi ko.
Janar Tchiani ya kuma yi bayani kan ci gaban da ya ce sun samar a ƙasar tun daga shekarar 2023 kawo yanzu, tare kuma da kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da kawo ma tafiyar ƙasar goyon baya domin ganin an gudu tare an tsira tare.
To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu kuma ga Zulaihat Abubakar Kibiya ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Hukumar Kwastam ta Najeriya ta ce za ta janye duk wani shinge, sannan za ta yi aiki tare da hukumomin gwamnati da masu ruwa da tsaki domin masu noma da kuma fidda albasa a ƙasar su samu damar gudanar da kasuwanci cikin sauƙi.
Hukumar ta bayyana haka ne yayin da ƙungiyar manoma albasa ta Najeriya ta ziyarci shugaban hukumar kwastam Adewale Adeniyi, bayan an sake buɗe iyakar Tsamiya ke jihar Kebbi, wadda 'yan kasuwa ke amfani da ita wajen fidda albasa da tafarnuwa da wake da kuma barkono daga arewacin Najeriya zuwa ƙasar Benin. Har ila yau a Najeriya, 'yan kasuwa sun bayyana yanayin da suke ciki bayan fara saukar ruwan sama a wasu yankunan ƙasar. Alhaji Babangida ɗan kasuwa ne a kasuwar Wuse da ke Abuja, babban birnin Najeriya.
Gaskiya mu yanzu na asara. Kamar irin su Abuja, gurare da yawa an dan fara ruwa. To wannan fara ruwa din lalle farashin kaya ya caccanja mana. Albasa yanzu buhun shi ana sai da shi 75,000, 80,000. Idan ka sayo kaya yanzu, misali kamar tattasai, a ce buhu ɗaya, idan ka kasa shi roba 10, idan ya wayi gari ba a sai da shi ba, to a taƙaice zai koma kamar roba huɗu ne. Za ka samu wannan shidan gaba ɗaya sun mutu, zafi ya kashe shi.
A Ghana, gamayyar ƙungiyoyin manoman koko sun ce a shirye suke su amince da farashin da gwamnati ta yi musu ta yi idan har gwamnati ta amince za ta biya kuɗaɗen da suke binta. Ministan kuɗi na Ghana, Cassiel Ato Forson, ya ce a yanzu Ghana na sarrafa tsakanin kashi 30 zuwa 40 cikin 100 na kokonta a cikin gida. Kuma shirye-shirye sun yi nisa domin ƙara yawan kokon da ake sarrafawa a ƙasar da kashi 50 cikin 100 daga yanzu zuwa shekara ta 2027. Shugaban China ya ce daga ranar 1 ga watan Mayun bana Beijing za ta janye wa kayan da ake shigowa da su daga ƙasashen Afirka haraji, amma banda ƙasar Eswatini wadda ke hulɗar jakadanci da Taiwan. Kasashen Afirka da dama na ci gaba da nemar wa kai mafita a fannin kasuwanci ta hanyar karkata ga China da wasu abokan ciniki tun daga lokacin da shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya wa ƙasashe harajin kasuwanci mai tsauri.
To a gaida Zulaihat Abubakar Kibiya, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da cikakkun labaran wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga filin. Nottingham Forest ta naɗa Victor Ferreira sabon kocin ta kan kwantaragin wata 18. Mai shekara 57 dan asalin Portugal ya maye gurbin Sindash wanda aka kora ranar Alhamis. A hali yanzu ƙungiyar tana mataki na 17 a teburin babbar gasar ta ta Ingila, maki uku tsakani da yankun ƙarshe. Ana sa ran Ferreira ya tserar da Forest daga faɗuwa daga gasar Premier League a ƙarshen kakan nan. Pereira zai fara jagoranta atisaye a sanyin safiyar yau Litinin, zai kuma fuskanci karawa farko a zagayen cika gurbin Europa League da tsohuwar ƙungiyar Fenerbahce a Turkiyya ranar Alhamis. Forest ta kafa tarihin amfani da koci huɗu a kakar mola ta Ingila bayan da ta gori Nuno Espirito Santo da Ange Postecoglou da kuma Sintas da ya fara aiki a watan Satumba. Pereira ya da Ingila da horar da ta mola karo na biyu wanda aka kora daga Wolverhampton a watan Nuwamba bayan shafi wata 11 na jan ragamar ƙungiyar Molin New. Arsenal ta zira ƙwallo huɗu babu ko a minti na 30 da take leda da ta kai ta doke Wigan a FA Cup, ta kuma kai zagaye na biyar a karan farko a cikin kaka shida. Wadda take ta ɗaya kan teburin Premier League ita ce ta mame wasan da ta yi da mai buga League One da fara cin ƙwallo tun a minti na 11 da fara karawar. Rabon da Arsenal ta kai zagaye na biyar a kofin tun 2020 lokacin da Mikel Arteta ya karɓi aikin jan ragamar Gunners da ɗaukar FA Cup. Tijjani Reijnders ya gargaɗi Arsenal cewa Manchester City har yanzu tana kan turbar yi musu fancale domin lashe Premier League na kakan nan. A makon da ya gabata tarar maki tsakanin Arsenal mai jan ragamar teburi ya koma saura huɗu tsakani da City wadda take ta biyu. Tuni ƙungiyar Itiya ta kai zagayen gaba a FA Cup bayan cin Salford mai buga League 2 da cin biyu babu kuɗi ranar Asabar. Arsenal wadda ke kalubalantar dukkan kofunan bana da ya hada da Champions League za ta fafata da City a wasan ƙarshe a Carabao Cup a Wembley. Kocin Barcelona Hansi Flick ya ce ya kamata su mance da rashin nasara da suka yi a Copa del Rey a hannun Atletico Madrid. Sannan su mayar da hankali kan wasan La Liga a yau Litinin da suka je Girona. A wasan farko a bana da suka fafata cikin watan Oktoban bara, Barcelona ce ta ci 2-1. Har yanzu Marcus Rashford ba zai buga karawar ba wanda ke jinya bayan raunin da ya ji a karawa da Real Mallorca, sai dai ana sa ran Rafinha zai buga wasan.
To sunana Musa Waziri, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Insha Allah muna sa ran samun nasara duk da ɗan kuskuren da muka samu a Copa del Rey a wasanmu da makwabtanmu, abokan hamayyarmu Atletico Madrid. So wannan ba zai nuna cewa shikenan haka ya fara faruwa da mu ba, a'a, wancan ɗin ma ɗan wani akasi aka samu kaɗan wanda ba ma fatan irin haka ya sake faruwa.
Mai magana Sa'idu Gucho mai Barcelona. Eh, ba na tunanin.
Wasan zai same mu da sauƙi duba da irin tazara maki ɗaya ce tsakanina da abokiya hamayya ta, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bana tunanin wasan Girona zai zo mana da sauƙi duba da irin dabi da yake tsakaninmu da su kansu Girona ɗin. Dole sai ƙungiyata da coach ina sun zagi dantse kafin fa mu samu wannan maki guda uku.
Sunana Safiyanu Zizun Basa. To wasan ba zai wani ɗau hankali kamar yadda mutane da yawa suke kalla ba, la'akari da cewa Girona ba ta taka rawar gani a kakar wasa ta bana, kuma wasanni uku da muka kara da su a baya dukkanin su mun samu nasara ne ba tare da koda kunnen doki ba. Da wannan nake ganin mai horarwa tare da 'yan wasanninmu za su yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin cewa mun tsira da maki uku, wanda shi zai ci gaba da tabbatar da mu a mataki na ɗaya a gasar La Liga.
Wasu magoya bayan Barcelona kenan gidan bankashi. To sai dai Real Madrid ta ɗare kan teburin La Liga da maki 60 da tazarar biyu tsakani da Barcelona. Tun a ranar Asabar Real Madrid ta ragargajin Real Sociedad da ci 4-1.
Mai magana Ismail 80, ɗaya daga cikin magoya bayan Real Madrid. A gaskiya mu muna cikin alheri dumu-dumu duba da abokan hamayyar mu Barcelona suna fama da koma baya. Atlético sun sha su huɗu da babu ko ɗaya. To muna fatan yau Girona su musu duka ɗauka mu zauna daram dam a ɗaya a saman teburin La Liga.
A to alhamdulillah, mai magana Siraju, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mama Abdul Maskifa, shikenan mun samu damar ɗarewa kan teburin gasar La Liga. Insha Allah, domin a daren yau za a doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne da ci 1-0. Dama yaran sun saba a shammata sa a irin wannan lokaci, kuma idan kai la'akari da wasan a sha bargo ne, wasan dare ne, za mu je mu zira ido mu gani domin mu ga abin da zai kasance.
Wasu magoya bayan Real Madrid kenan madarar ƙwallo. A jiya aka yi wasa takwas zagayen mako na 26 a Premier League ta Najeriya. Daga ciki Kano Pillars ta je ta tashi kunnen doki 1-1 a gidan Kwara United. Karo na biyar a bana da ta raba maki a gasar, kuma ƙungiyar da ake kira sai masu gida tana ta 17 a teburi da maki 29. Sauran sakamakon wasannin da aka buga a jiya, El Kanemi Warriors ta ci Plateau United ɗaya mai ban haushi, ita ma Katsina United ɗaya ba ko ɗaya ta doke Nasarawa United. Da canjara tsakanin Bayelsa United da Bendel Insurance da Wadda Wikki Tourists ta kwaso biyu babu ko da Enugu Rangers International. Yayin ba kuwa rashin nasara ta yi a gida da ci ɗaya mai ban haushi a niyyar Kwaradu United. Remo Stars da Abia Warriors suka tashi kunnen doki 1-1 da wasan da Shooting Star ta da 4-2 a ragar Warri Wolves. Tun a ranar Asabar Barau FC ta yi nasara ɗaya mai ban haushi a kan Kun Khalifa. Hakan ya sa ta yi sama zuwa mataki na 12 da maki 33. Daga ƙarshen shirin ɗan ƙasar Australia Alex de Minaur ya lashe gasar Rotterdam Open a karan farko kuma na uku da ya kai wasan fafatawa ƙarshe, inda ya doke Felix Auger-Aliassime da cin 6-3 da 6-2. A wasa biyu baya a zagayen ƙarshe ya sha kashi ne hannun Jannik Sinner da kuma Carlos Alcaraz. Da yake ɗan ƙasar Italiya da na Spaniya ba su halarci wasannin bana ba, hakan ya sa Minaur ya amfani da wannan damar.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Tuma sauro sai ku garzaya shafinmu na intanet wato bbchausa.com inda za ku samu ƙayatattun labaran da muka wallafa kamar babban labarinmu da ke cewa wace ƙungiya ce Miyetti Allah wadda Amurka ke zargi kan ayyukan rashin tsaro a Najeriya. Sannan akwai wani da ke ƙarin bayani akan yadda Ribadu ya yi martani ga El Rufa'i kan zargin shigar da guba Najeriyar. Sannan za ku iya samun ƙarin bayani akan yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, har ma da hotuna da ke nuna yadda Iran ke inganta tsaron hanyar shiga rumbun nukiliyarta. Sannan za ku iya aiko mana da saƙonninku akan dukkan waɗannan labarai da muka kawo muku ta hanyar aiko mana da saƙonninku a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Twitter da kuma Instagram idan aka lalibi BBC Hausa. Tuma sauro da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.